أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Shugaban kwamitin amintattu na wannan kasuwa, sakatare da shugabanni gabaki ɗaya na wannan kasuwa, da manya-manyan waɗanda suke gudanar da sana'a a wannan kasuwa da ƙanana 'yan takarkaru da muke tare da su, da wasu daga cikin dattawan wannan tafiya kamar Alhaji Ibrahim Isa Makwarari da Alhaji Sha'aibu, wanda kowa ya sani ɗan kasuwar waya ne a Farm Center kuma malami ne. Ga kuma abokin takarata Alhaji Rabi'u Bako, wanda kowa ya sani dalilin da yasa aka ɗauke shi a matsayin wannan mukami ko kuma ya zama wanda za mu yi takara da shi, sai kasancewarsa wanda ya taɓa zama kwamishina na kasuwanci a jihar Kano. Domin idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bamu nasara, a ce banda kwamishina na kasuwanci, a mataimakin gwamna kuma ya san harkar kasuwanci, to za mu iya ƙoƙarinmu wajen ɗaukar Kano ta koma matsayinta na da a fuskar kasuwanci. Amma abin da ke tafe da mu a yau shine mu zo mu yi jaje na wannan ibtila'i da ya faru na asarar dukiya da asarar rai da kuma fargaba da lanzumi da ya shiga cikin zuciyar mutane. Wannan al'amari abu ne mara daɗi da dukkanin wani mai imani idan ya ji wannan al'amari ya faru, dole zuciyarsa ta kaɗu. A lokacin da abun yake faruwa, muna lokacin da muke barin kasuwar Kwari, mun je musu jajen ambaliyar ruwa, sai muka samu labarin abin da ke faruwa a wannan waje. Muka yi yunkurin mu juyo, sai muka ga cewa a lokacin da ake cikin irin wannan yanayi, abin da ake buƙata a tura waɗanda za su je a ceto waɗanda rayuwarsu ta faɗa cikin wannan haɗari. Daga baya idan an nutsa an gane me ake ciki, sai a zo a yi jaje, domin Ubangiji Subhanahu Wata'ala shi ne ya kaddara wannan abin zai faru, amma akwai sanadi. Wannan sanadi na sakaci da gwamnati take yi, da son zuciya da gwamnati take yi, shine abin da ya tilasta mana mu shiga wani jam'iyyar, domin jam'iyya suna ta tara.
Gaskiya ne.
Ba mu san adadin mutane da suka tsaya takara akan platform, amma bayan sun samu suka sauya sheƙa zuwa wata jam'iyya domin cimma wani burinsu. Kenan sunan jam'iyya babu inda ya zo a cikin Alkur'ani ko a cikin hadisi.
Gaskiya ne, dan malam.
Mutanen Kano suna cikin halin damuwa da rashin tabbas na cewa tun daga 1999 zuwa yau wasu mutane na tsirari guda uku ko guda huɗu ko biyar suke sukuwa akan al'ummar jihar Kano, wanda dukkaninsu kowa ya yi shekara 8, amma kuma ba a so a tafi, ana so a kawo wanda zai ci gaba da shekara 8. Wannan dalili yasa bisa ga ra'ayoyin mutane na jihar Kano da kundin tsarin mulki da ya bamu dama da sha'awar ana da gudunmawar da za a bayar, muka yanke hukunci a cikin kwana 10 muka shiga wata jam'iyyar. Daga lokacin da muka shiga zuwa yau kwana 12, amma aman tafiyar nan ya fi na da yawa daga cikin 'yan takarkarin da suka yi shekara ɗaya. Wannan ba komai bane ba sai falala ta Ubangiji Subhanahu Wata'ala. Amma abin da muke faɗa muku, ba mu da wani abin alfahari da ya huce harkar kasuwanci da dogaro da kai. Wannan abin shine asalin Kano, shine gatanmu, amma son zuciya da haɗama da babakere da ƙyalewa a saka 'ya'ya da 'yan uwa da mata da ƙannai Yasa abubuwa suka tafiya ba daidai ba. Mutane da yawa suna tsoron faɗin gaskiya saboda ana jin tsoron wani ko wata. Mun yadda akan wannan tsari da wannan gwadabe da muka taho. A kullum ta Allah subhanahu wata'ala, idan gari ya waye, ba mu taɓa tsammanin cewa za mu koma gida ba. Haka muke, kuma Allah ya sani, shine ya alamu sirrana wa jaharana.
Allahu Akbar.
Abinda muka faɗa ya sani. Idan kwanan mu ya ƙare akan wannan ƙoƙarin tabbatar da gaskiya da adalci, to shikenan, mun san cewa mun koma ga Ubangiji subhanahu wataala, kuma shi ya fi kowa sanin niyyar mu. Wannan waje waje ne na gwamnati, saboda ta daɗaɗa wa mutanen kasuwa ta ce ta basu. Da ranar da aka ce an baku, magana ta fita, aka fara komawa cikin gida ana kai musu tsegumi: ya za a ɗauki irin wannan dukiya a ba 'yan kasuwa da ba san darajar ta ba? Dole ne a samo musu wani kamfani, a haɗa musu, a ce a zo a yi wannan partnership, domin idan an gama a ware shagunan hajiya da na alhaji da na 'ya'ya da na abokan arziki. Wannan shine magana, a daina zagaye-zagaye. Amma saboda riba da ake so za a samu da a saka dukiya karama a ɗibi da yawa, ana ji ana gani, tun da ba ku kuke aikin nan ba, aka san aikin da ake ba aiki ne da zai ɗore ba, ba aiki ne ingantacce ba. Inda su za su zauna a ciki su sana'a, ba za su bari a saka waɗancan siraran rodukan a ce a bene hawa uku ba. Babu tsari, babu tunani, babu lissafi. Su ne suke su fahimtin wannan abin, su suka kawo mutanen nan. Ko da akwai gudunmuwar ku a ciki, kalilan ce, kuma a ɗauka ma a ce ku ba ku daidai ba, haƙƙin gwamnati ce ta zo ta ce a'a, aikin nan ba haka ya kamata a yi ba, a gyara, a yi shi yadda zai ɗore, mutane rayuwarsu ta ɗore. Muna tabbatarwa da jama'a, a wani labarin ma ana zargin cewa kamfanin ko masu kamfanin akwai alaƙa da cikin gida. Irin wannan al'amari na tufka da warwara shi ya kamata duk mutumin jihar Kano ya fito ya yaƙa. Wanda duk yake tunanin cewa akwai wani da ya cancanta ba Sha'aban ba, ya zo da daddare ko da rana mu zauna da shi ya faɗa min dalili. Wallahi in ya gamsar da ni, zan haƙura na wancan da yake tunanin shi ne. Amma idan babu, ba ka da wani dalili da za ka ɗauka cewa Sha'aban kake taimaka, rayuwar 'ya'yanmu da ƙannanmu da matayenmu da maƙotanmu ita ce a gabanmu. A jira lokacin da za a zo a kaɗa gangar siyasa, a kira mu ga baki ɗaya 'yan takarkarin nan, a baje mu. Beirut Road su sa ranar su, Kwari su sa ranar su, Singa su sa ranar su, a tambaye ka waye kai, me kai a da, me yasa kake neman wannan takarar a yanzu? In ka samu, me za ka yi daga shekarar 2023, 29 ga watan Mayu? Akwai abubuwa guda shida da muke fatan idan Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu nasara za mu mai da hankali a kai, kuma babu alfarma. Shine maganar ilimi. ‘Ya'yanka da ‘ya'yana ba sa zuwa makarantar gwamnati. Wajibi ne a rufe ido a ɗauki kwamishina na gaske da za a bashi abin da ake so ya cimma a wata 6n farko. Idan wata 6n farko ta yi, aka duba a ga performance ɗinsa ya yi ƙasa da kaso 70, za mu sallame shi mu ɗauki wani. Ɓangaren lafiya, ba ka kai 'ya'yanka asibitin gwamnati. Asibitoci ya kamata a ce a kowace mazaɓa 484 akwai asibiti mai sunan asibiti da idan matarka ba ta da lafiya ko mutum ya yi haɗari, za a ɗauke shi a kai shi ya samu tallafin gaggawa. Sai wannan abin ya huce za a tafi na gaba. Amma za ka je ka tadda asibitin Malam da Murtala, mai malaria ya zo, bayan ga kuma wani ya zo yana nufin idan ba a kalle shi ba zai iya mutuwa. Wannan wanda zai maganar harkar lafiya, sai mun zaɓa mun darje, ko ba ɗan Kano bane ba, in kana da gudunmawar da zaka bamu, ka zo ka yi. Harkar kasuwanci, a da Kano ita ce akan gaba, ta dawo na biyu, Lagos ta ɗauka. Yanzu maganar da muke, Kano ta shida take a Najeriya. Wannan abun kunya ne. Sai mun samu kwamishina na gaske wanda Zai faɗa mana dabarun da zai burin inganta harkar kasuwanci a dukkanin kasuwannin da muke da su, sannan za mu bashi. Idan ya gaza, za mu sallame shi mu kawo wani. Za mu ci gaba da bada gudunmawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Hasibu anfusakum qabla an tuhasibu." Kowa ya wa kansa hisabi kafin a masa hisabi. Ina ɗora kaina akan mizani na gwargwadon damar da na samu shekara 4n baya da shekara 3n yanzu. A da wannan shagunan mu muke zuwa mu zo mu karɓi tallulluka mu je mu kai gidajen rediyo. Mun saba da dukkanin mutanen da suke harkar kasuwannin nan. Mu ba tashi muka yi muka ga arziki ba, Allah ne ya kaddara za mu tsinci kanmu a cikin gwamnati. To wajibi ne mu tuna gida, mu tuna yan uwanmu. Idan mu mun fi ƙarfin abin da ake buƙata, su ba su fi ƙarfi ba. Wannan dalili yasa a satin da ya gabata mun je mun yi meeting da ma'aikata guda ɗaya a gwamnatin tarayya. Mun samo slot guda 100,000 wanda za a zo al'ummar jihar Kano, mutum ƙananan hukumomi 44, za a koya musu abubuwa nan da sati 2 ko 3. Mun daina samun slot, kowace jiha guda ɗaya ake bata, amma Kano na karɓo guda biyu. Za mu zo za a yi training mutane waɗanda suke gyaran waya. Za a ɗebo ƙwararru na sosai, ba irin wanda ake a zo a yi baka baka sukundare ba da sufana ba, wannan ba. Masu gyara na sosai su zo a duba wayoyi da suke ba wa masu gyaranta wahala. Za mu ɗiba daga kasuwan nan slot ɗaya, za mu ba mu kasuwanni na Farm Center da na Beirut da na ina ne da shugabanni. Za mu haɗu, za a ɗauki mutum 70. Ragowar mutum 70 za a ɗebo su daga ƙananan hukumomi 44. Za a yi wurin sati 3 ana gurza musu training. Bayan sun gama, a ɗauki kayan training ɗin nan da kwamfuta da komai da komai a ba ma kowanne daga cikinsu. Wannan lokaci ya yi da ya kamata a ringa haka. A taƙaice, waɗanda wannan al'amari ya faru da su, muna musu fatan Ubangiji subhanahu wataala mai da alkhairi. Amma na ji sakatare yana maganar cewa akwai wasu da suke ɗan cin abinci a wurin wanda koyaya ne ba za a iya bi gida gida a yi musu wani abu ba. In Allah da zan turo da naira 2,500,000 a kama shugabanci domin ku san yadda ya kamata daga waɗanda suka rasu da wanda ba su da lafiya. Wannan nauyi ne da Allah subhanahu wataala ya ɗora muku. Ku san yadda za ku yi wajen ɗan rage tallafi na wannan al'amari. Ba mu isa mu komai ba, amma mutum ya yi amfani da damarsa gwargwado kafin Allah ya kawo wadda za a yi wa kowa, ya zama da cewa dambun an zuba masa mai har ya jike har man yayo sama. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya mai da ku gida lafiya, ya koma da dukkan waɗanda muka zo da su lafiya. Waɗanda suka haɗu da haɗarra, Ubangiji subhanahu wataala ya ba su lafiya. Waɗanda suka yi asarar dukiya, Ubangiji subhanahu wataala ya mai musu da alkhairi, domin Ubangiji yana iya jarraba ɗan adam a kowane irin lokaci. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jawabi kenan daga bakin shugaban kwamitin tsaro na Majalisar Najeriya kuma ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ADP. Allah ya mai da koko masaki. Na tabbatar.
Ɗan ƙaramin sauro.
Kada uwar giwa.